Gwataize, in faɗa ma, ni na fi son a koma sabuwar débat, sai in huto in yi magana da hujja. Dama ni abin da ya sa haka ban yi magana ba, saboda duk wa'incan masu cece kucen nan, wayannan ni ba sa'ata ba ne, ba su isa da zan fito ina ta wani cece kuce da su ba. Eh mana. To amma yanzu da ai ya sa baki cikin magana, yanzu kaga daidai da ni ya hito. Eh. Dan saboda shi ma ya fito ya faɗi abin da ran shi ke so domin ya ƙara farin jini wajen Adara. Kuma ƙarya yake yi, ko ba haka ba? Wallahi duk magana da ya ƙarya yake yi. Ba wata magana da ya mai gaskiya. Eh. A cikin kuɗin da yake cewa wai mun samo ya ban mun, wallahi har wani abu ya kwasa ciki. Ya riƙe wasu. In ba haka ba Allah ya ƙona ni ba wannan Gwataize. Wallahi na ce ma zai fito yana ta wani magana banza, magana wofi. Har cewa yake Abba gajere ne bai cin takobi, kuma Allah ya bani takobi. Yayi da na ci takobi da aka gwado shi ya gani. Kaga wani sha'awar murna a ran shi, baƙin ciki yake yi. Allah ya bani takobi. Allah shi ke badawa, ko ba haka ba? Saboda duk wata magana da mutum zai ni ya je ya yi, mu da Allah muka takama wallahi. Wani cece ku ce ni inda na gode Allah, mutanen ga Adara ba zagin su ne ba, ko ba ta magana ce na gaya musu ba. Ni maganar da na faɗa fa cewa ne na zo Cote d'Ivoire, Adara ba su min komai ba, yaro ƙarami cikin fili shi ya ban jaka 2, ko ba haka ba? Ni cikin hili yake magana, ba wani guri ba ko mene. Gwataize,